Mu'minatan, kar wani mumuni ya ƙi ‘yar uwarsa mumuna matarsa. Mumuni kar ya ƙi matarsa mumuna. Na kama da wani manzala ce talliqaha, ka sake ta. Sai ce ya Rasulullahi, ina son ta kuma. Sai ce amsik zaujaka. Da yawa ta iya yiwuwa ta iya abinci, ta iya yiwuwa tana gamsar da shi, ta iya yiwuwa abubuwa da yawa. Dan yanda ya kama ta da wani, in dai kyan na fuska ne kawai, da wuya bata koma bai koma kallon muninta ba. To akwai abubuwa ba zai taɓa yiwuwa ka ce completely mace ka ce ba ta da alkhairi ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah bai taɓa macen da kwata-kwata babu alkhairi tare da ita ba. Ku ga annabawa, ai akwai karatu game da annabawa. Ga Annabi Lut, kira yake zuwa ga Allah, matarsa na warware masa, amma baka taba jin a kisa ya sake da dama sai ka yi haƙuri, saboda ɗan adam ba zai taɓa cika goma ba. Manzon Allah ne kaɗai insanul kamil, shi ne kaɗai mutum cikakke, qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Manzon Allah cikinsa a cike yake, kamar yadda zahirinsa ma a cike yake, sallallahu alaihi wasallam. Wanda duba shi ba, kuna fara tafiya sai kaga yana da rauni a wasu abu, saboda shi ba cikakke ba ne. Manzon Allah ne kaɗai insanul kamil, cikakken mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na gaba, yan uwa, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ra'aytu an-nara falam ara kal yawmi manzaran qat, wa ra'aytu aksar ahliha an-nisa. Qalu lima ya Rasulullah? Qala bi kufrihinna. Qil yakfurna Nan ba ban taba gani ba a rayuwana, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tara ahli hannisa, sai na ga wa'inda suka cika ta, wa'inda suka fi yawa mata ne. Matan sun fi maza yawa a gidan wuta. Halu, sai sahabbai suka ce, lima ya Rasulallah, me yasa mata suka fi yawa a gidan wutan nan? Ƙala, sai ya ce, bi kufrihin, kafircinsu. Ƙila, sai aka ce wa manzon Allah, ya kafurna billah, kafircewa Allah suke yi mata? A'a. Ƙala, sai manzon Allah sai ya ce, yakfurna al-ashir, kafircewa abokin zama miji, kafircewa miji, kahircewa miji da suke yi. Sun mara'at minka shay'an, sai ta ga ɗan wani kuskure tare da kai. Qalat, sai ka ji ta ce, in ji fa annabi, mata ku ji wannan, annabi ke faɗan shaidan nan akan ku fa. Ta manzala ce, sai ka ji mace ta ce, Ma ra'aitu minka khairan qad, ban tab ni baka taba mun komai ba. Mace ka aure ta, ba za su yabe shi ba. Inna lillahi wa inna rawal Bukhari. Bukhari ya rawaito wa alihi wasallam yasna'u fi ahli, qalat kana fi mihnati ahli. An tambayi sai da Aisha cewa, an tambayi sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, aka ce ma kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi ahli, idan manzan Allah ya shigo gida, ya ke Aisha, idan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shigo gida, me yake yi? Me yake yi? Tace kana fi mihnati ahli, ya kasance yana cikin hidiman iyalansa ne, yana taya su abin da suka gajiya akai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma wannan Bukhari ya rawaita wannan hadisi. Hadisi na gaba na 41 shine hadisin Aisha, qalat, tace sabaqani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iyalai irin na manzo Allah. Aisha take cewa sabaqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsere manzon Allah ya ce mu zo mu yi. Fasabaqtuhu, sai na tsere masa, saboda lokacin tana yarinya sosai. Ai sai na tsere masa kafin ka ce me ta kai. Aisha lokacin da ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin